Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin A Duniya Ne na huɗu wanda Hafsat A. Ladan ta rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin A Duniya Ne, littafi na ɗaya da na biyu. Kai, idan ba ku manta ba, har littafi na uku mun karanta, yanzu kuma za mu shiga littafi na huɗu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na uku ya ƙare ne a inda Kabir ya jinjina kai cike da tausayi ya ce, "Allah ya yi mana magani, Umma." Sannan ya miƙe da shirin tafiya, ta raka shi har waje don ta ga a daidaita sahun ta sanya albarka. Sai dai kuma me? Suna fitowa sai babur ya ce, "Ɗauke ni inda ka ajiye ni." Ko kusa babu shi, babu alamansa. Kabir ya ji wani irin jiri na neman jefar da shi, duk dauriyarsa sai gashi kamar wanda aka wurgar ya faɗi. Hajiya ta ce, "A ina ka aje?" Sai dai ya haɗa harshe ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, an ɗauke ta, wallahi an ɗauke ta. A nan na ajiye ta na kulle sannan na shigo." To masu sauraro, a nan littafi na uku ya ƙare. Idan masu sauraro ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga littafi na huɗu kuma shi ne na ƙarshe ba tare da ɓata lokaci ba. A Duniya Ne littafi na huɗu. Hajiya Asiya ta zabga salati gami da ɗora hannu a ka ta ce, "Mun shiga uku, an ɗauke Kabir." Sai ta bazama da gudu wajen gate ɗin, ta leƙa babu kowa, titin ma tsit kasancewa babu yawan jama'a. Sai Hajiya ta rikice tana salati tana ƙarawa, "Waye ya zo ya ɗauke maka a daidaita har a cikin gida, Kabir? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani mara imanin ne, wani mara tsoron Allah ne?" Kawai sai ta fara kuka sosai. Shi dai Kabir ko ƙwaƙƙwaran motsi ya kasa. Tun da Juwa ta jefar da shi ƙasa, gidan gaba ɗaya ke juyawa da shi, ya rasa addu'ar da zai kama domin da ya fara sai ya saki ya kama wata. Idonsa ya yi jajir, jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu. Hajiya ta yi bayan gida a guje gurin Lawali da ke yi musu wanki. Ya ɗago a ruɗe yana cewa, "Hajiya, lafiya?" Ta ce, "Lawali, baka ji wanda ya shigo ya ɗauke a daidaita sahun Kabiru ba?" Ya ce, "Hajiya, wane Kabiru ne?" A rikice ta ce, "Gurinmu ya zo, ɗa ne a gurinmu. Ya shigo muna gaisawa ya aje a haraba, yanzu mun fito mun ga babu ita, an ɗauke." Ya ce, "Subhanallahi. Hajiya, ni ai ina nan tun ɗazu ina wanki, ko zuwan sama ban ji ba wallahi." Hajiya ta juya a rikice, ya biyo bayanta. Ta ɗago shi da hannunta tana cewa, "Tashi Kabiru, sami nutsuwa, ka yi haƙuri, za a ba da cigiya, insha Allahu za a ganta." Ita da Lawali suka tashe shi suka koma ciki. Bayan ya zauna ya ce, "Babu komai Umma, daga Allah na same ta. Ba tare da na sani ba, a yanzu ma ban san me zai bani ba. Duk wanda ya ɗauka kansa ya yi wa. Babban tashin hankalina shine yadda zan yi da wanda ya siya min babur ɗin, ko 50,000 ban bashi ba a ciki ba. Kuma har da bashin mutane ya haɗa ya siya min, ina ta saka shi a matsala." Sai ƙwalla ta zubo masa. Hajiya ta ji tausayin Kabir matuƙa, ta ji wasu sabbin hawaye na zubo masa. Gashi babu hali a yanzu, balle a ce za a siya masa wata. Alhajin kuma ta sani ba zai kula shi ba, ko da yake a yanzu shi ba shi da damar ma da zai ba shi. Hajiya ta ce, "Ka yi haƙuri Kabir, ka dogara ga Allah kamar yadda na san ka da tawakkali. Allah ba zai bar ka haka ba, amma yanzu yaya za ka yi da masu babur ɗin nan? Ina tsoron kada su ce siyarwa ka yi, su ce ka biya su." Kabir ya girgiza kai ya ce, "Munir mai fahimta ne, na sani ko kallon abin ba zai yi ba. Mai suna da tausayina ne, sai dai a halin da ake ciki ina tsananin jin nauyinsa, ban san ta yadda zan sanar da shi ba." Lawal ya ce, "Ina ganin ka zo mu je police station, ko Allah zai sa a dace, mu yi gaggawa." Kabir zai yi musu, Hajiya ta ce, "Tashi ku je Kabir, ko za a dace, Allah ya tona asirin kowaye." Nan ya daure ya miƙe suka fice. Inda Allah ya taimake shi baya aje kuɗinsa a cikin adaidaita. A.
A aljihunsa yake sawa. To sun je police station ɗin sun yi report. An shigar da komai. Ya ba su wani abu, sun ce za su yi bincike. Daga nan Lawali ya ce su sake zuwa wani. Nan ɗin ma an shigar, sai fatan Allah ya sa a dace. Daga nan Kabir ya hau a daidaita ya koma gida, ya shiga yana layi. Kansa na tsananta bugawa. Babu kowa a tsakar gidan, ya shige ɗakin su. Sumayya na ɗaki tana bacci, Khalid ne a kwance a falon yana bacci bisa kujera. Ya zube kusa da shi gami da dafe kai. Hannu ɗayan yana shafa kan ɗansa Khalid a hankali. Ya ɗauki aƙalla minti 30 a haka, addu'o'i kawai yake a cikin ransa kuma yana samun natsuwa don tashin hankalin ya fara raguwa. Allah ya fara saukar masa da salama. Sumayya ta fito za ta shiga banɗaki saboda fitsarin da ya tashe ta. Kawai ta ga mutum bisa kujera ya dafe kai a rikice, ta ce, "Yaya Kabir, yaushe ka shigo? Me yake faruwa?" Ya ɗago da kansa ido jajir yana kallonta, bai ce komai ba. Hakan ya tabbatar mata da akwai matsala, don haka da sassarfa ta cire kan hannun dafen tana kallonsa ta ce, "Yaya, sami natsuwa, ka yi min bayanin me yake faruwa." Ta lura sai gumi yake haɗawa, sai ta miƙe ta fice ta ɗebo masa ruwa mai sanyi a randa, ta zo ta tsugunna a gabansa, ta nufi bakinsa da ruwan. Bai yi musu ba, ya buɗe baki ta bi shi da ruwan, sannan ta aje kofin ta tsare shi da ido cikin tausasa harshe ta ce, "Yaya, kai fa mai haƙuri da tawakkali ne, duk da cewa abin ya yi maka yawa, amma ka ci gaba da haƙuri, ka yi min bayanin abin da yake faruwa." Kabir ya sauke wata nauyar ajiyar zuciya ya dafo kanta ya ce, "Na gode da kulawarki gare ni Sumayya, Allah ya miki albarka. Wani sabon ibtila'i ne yau ma ya hau kanmu, an ɗauke babur ɗin a daidaita sahuna." A gigice Sumayya ta zabura ta miƙe tana kallonsa, sai kuma wani kuka ya ƙwace mata, tana kukan take magana. "Wani irin al'amari ne wannan, masifa daga wannan sai wannan. Ya Ubangiji, ka sassauta mana, muna da rauni. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan jarabawa, ka dubi bawanka mai tarin rauni, ka yanke masa wahala, kada ya zauce sanadin wannan ibtila'in da zuciyarsa ke gamuwa da shi." Sai ta sake komawa kusa da shi tana kuka ta ce, "Garin yaya kuma a ina aka ɗauke?" Ya ce, "Na je gidan Abba ne ina gaida shi, Alhaji Aƙilu, shine ina ciki mun fito da Hajiya za ta ganta muka tarar babu ita." "To yaya, ina mai gadi har aka ɗauke bai gani ba?" Cikin kuka ta sake faɗa. Ya ce, "Ai Sumayya, yanzu gidan babu mai gadi, babu kuwa ma illa masu wanki. Shi kuma yana can baya yana wanki." Ta kefa kai ta ci gaba da kuka. Sai ya dawo shine yake ba ta haƙuri. Har ta miƙe ta fice da sauri ta je ta sanar da Hajiya. Sai ga su sun shigo da kuka har ya rasa yadda zai ba su haƙuri. Surutai kawai suke, Hajiya kamar za ta yi saɓo. An yi wa Anti Na'ima waya, ita ma ta zo nata hankalin a tashe da tunanin ta inda za a bullo irin wannan bala'in da ake hawansa kamar matakalar bene. Cikinsu su duka aka rasa mai jarumtar da zai iya sanar da Munir abin da ya faru har zuwa dare. Kabir na gida, ko waje ya kasa fita, sallah ma a gida yayi, ba zai ce ga inda ke masa ciwo ba, amma fa ilahirin jikinsa baya jin daɗinsa ko kaɗan. Anti Na'ima ce za ta tafi, ta yi jarumta ta ce za ta je ta sanar da shi, don haka gidansa ta biya da ta fita. Sai dai bata same shi ba illa matarsa Maryam. Bayan sun gaisa ta ce ta kira mata shi idan yana kusa ya zo. Maryam ta kira shi, tunda ya ji cewa Anti Na'ima ce a gidansa sai hankalinsa ya tashi ya nufo gidan da sauri. Bayan sun gaisa ta ce, "Munir, wata sabuwar ƙaddara ce ta sake faruwa. Kabir a ɗazu yana gidan Alhaji Aƙilu, an ɗauke a daidaita sahun da ka siya masa. Sama ko ƙasa babu ita. Dukkaninmu hankalinmu a tashe yake, kuma Kabir ya ce ba zai iya tararka da wannan zancen ba. Shi yasa ni na zo domin in sanar da kai. Don Allah don Annabi kai haƙuri, a yanzu kai kaɗai ne mai jin ƙan Kabir, amma a yau kai ma ya jaza maka asara. Tunda kai ma har da kuɗin mutane da kaɗa ka siya. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu haɗa maka abin da ya samu ka biya bashin, ka yi haƙuri mu ɗauki dangana. Al'amarin Kabir ya fi ƙarfin iyawarmu, sai dai mu sake bar wa Allah kawai." Sai ta fara share hawaye, Maryam ma kukan ta fara tun lokacin da Anti Na'ima ke bayani. Munir ma ƙiris ya rage ya yi kukan cikin tsananin tausayawa rayuwar Kabir, ko kusa ɓatan a daidaita sahun bai razana shi irin wannan bala'in da Kabir ke fuskanta ba.
Wato wannan shine duk yadda kuka so ku haɗu ku amfanar da mutum, ba zai taɓa amfanuwa ba sai Allah ya so. Idan ma cutarwa ce, in duniya za ta taru ba za ta iya cutar da shi ba sai da nufin Allah. Ba shakka al'amarin Kabir wata gundumemiyar ƙaddara ce da Allah ya hukunto masa, babu mahalukin da ya isa ya kankare masa ita. Cikin murya mai rauni ya ce, Allah ya dubi Kabir ya kawo masa ɗauki, duk kuma wanda yake da hannu wurin jefa shi cikin wannan hali Allah ya gaggauta yi masa sakayya. Babu komai Anti Na'ima, ki tafi gida, bari na je gida na same shi. Kabir ne abin tausayi kuma abin a ba haƙuri. Kuɗi kuma ki daina ma magana, kin san ba zan ansa ba. A yanzu ma don bani da wani abin ne da na sake damƙa masa ya ƙara gwada wani abin. Ai su maƙiya abin da suke so su gani kenan, a ce ya rungume hannu babu abin yi, yana cikin bala'i, kuma insha Allahu ba za su ga hakan ba. Anti Na'ima ta goge hawaye ta ce, Allah ya saka maka da alkhairi Munir, Allah ya biya ka a taskarsa, amma a yanzu ko da a ce akwai ba za a sake yunƙurin nema masa wani abu ba. Addu'a za a tsananta tukunna har Allah ya kawo warwarewar komai. Ta miƙe ta tafi tana jinjina wa Munir, shi ma ya fito ya hau babur ya nufi gurin Kabir. Har ciki ya shiga ya yi masa jaje tare da faɗa akan kasa sanar da shi da ya yi. A ƙarshe ya yi masa nasiha mai ratsa zuciya da cewa gobe zai ɗauke shi su je gurin wani malami. Shi dai Kabir bin Munir kawai yake da ido, ya rasa bakin magana. Ya sani abin da yake masa sai dai Allah ya biya shi. To, mu koma kan Murja. Zawarci ya ci gaba da kankama a gurin Murja. Tana dai ci gaba da zama a gidan Safina. Yanzu ta ware, ta kori baƙin cikin baya don ta samu ta fuskanci rayuwa ta gaba. Duk da tana samun masoya matuƙar za ta fita, amma dai ta kasa fidda gwani, domin kuwa maza sun hora ta, tana tsoron ta sake komawa 'yar gidan jiya. Wani biki ne na ƙawar Safina ya tashi, wato Aisha Queen. Murja ta santa sosai don tana zuwa gurin Safina har ta kwana a gidan, kasancewa 'yar garin Lagos ce. Zama ne take a hannun ƙanwar babanta a nan Kano, ita ma 'yar duniya ce, gajiya ta yi da yawan ta zaɓi ta yi aure. A Lagos za a yi komai, don haka Safina ke ta shiri ita da Murja, don hatta yayin bikin Safina ta ɗinka musu ita da Murja. Har Murja ɗin ke wa Safina magana, ana gobe za su wuce Lagos, suna kwance ta ce, ke ma Safina da za ki gane ai da kin zaɓi miji kin yi aurenki kawai da wannan zaman, ga dai Queen nan ta gaji za ta yi aurenta. Safina ta doka tsaki, aure kuma Murja, ni kam raba ni da wahala, aure ai takura ce, tunda na mallaki hankali na. Na fahimci haka ba zan taɓa yarda na je na ƙunshe kaina a ƙarƙashin wani ƙato ba, duk kuɗinsa kuwa. Murja ta rausa ya kai ta ce, kuma auren ya fi irin wannan rayuwar. Safina ta sake sakin tsaki ta ce, ke wace riba kika ci a cikin auren banda baƙar wuya, kin ƙi fahimta ne balle ki sake jiki ki ji daɗi. Ita ma Queen na bata shawara ta ƙi ɗauka saboda giyar so da ke ɗibarta. Mazan yanzu har wani abin yarda ne? Ina kallo yadda ake jibgarki, ni ma haka kike so in kai kaina inda za a dake ni. Duka ba na uwa da uba ba, na wata shegiya kishiya ko miji. Tsakaninki da Allah Murja, yaushe rabon da a dake ki? In ce tun kina rayuwar ƙuruciya, to sai gashi da girmanki ba a makaranta ba, kishiya da 'ya'yanta sun zane ki, ga kuma miji na naɗa miki uban duka irin na kawo wuƙa. Sai ta girgiza kai, ina ba zan iya ba, ku dai da kuke so sai ku je ku karata. Ni ai yadda na saba da fita ba zan taɓa iya zama da namiji ɗaya ba. Murja ta jinjina kai gami da kwanciya, bata ce komai ba, domin ko tuno wahalar da ta sha a gidan auren ta biyu ba ta so ta yi. Washe gari da sassafe suka yi shiri, misalin 10 safe suka fita da jakukkuna saboda a jirgi za su tafi, kuma saurayin Safina ne ya biya musu. Sati guda za su yi saboda bikin an shirya shi sosai, kuma shagalin biki irin na Lagos ba irin na nan ba ne. Sun sauka a garin Lagos lafiya lau, cunkus ɗakin tsumma aka ce makarinki sai an dawo. Murja kuwa ta buɗe ido tunda suka sauka a jirgi tana kallon garin cikin sha'awa, bata taɓa zuwa ba sai dai ta ji labari. Motar gidansu Aisha ce ta zo ta ɗauke su ta kai su gidansu. Tuni gida ya fara ɗaukar harami tunda satin bikin ne ake. Amarya ta yi murna ƙwarai, an kuma ba su kyakkyawan masauki. A ɗakin amarya Aisha ke cewa, ba don hidimar biki ba ai Murja da na yi yawo da ke a garinmu yadda kike da kwaɗayinsa.
Murja ta ce, "Wallahi kam zan so hakan, sai dai babu hali. Amma inda rabo wataran ai zan dawo ko in kin haihu." Aisha ta ce, "Ai da an gama biki za mu wuce Japan. A can yake musu aiki a wani kamfani. Duk da haka kafin a fara zuwa gobe za mu ɗan yawata." Safina da ke kwance bisa ƙaton gadon Aisha ta ce, "Sai ku yi ta yawatawa, ni kam a gajiye nake, babu inda zan je." Murja na dariya ta ce, "Kya faɗi haka mana tun da ke kin saba zuwa, ni kam da nake baƙuwa ai dole in yi yawo." Washe gari sun fita a motar Safina, sun yawata sosai. Murja ta ga gari, sun shiga kasuwanni da guraren shaƙatawa. Murja ta ji daɗi sai dare suka dawo gida. Shagali ake ba ɗan kaɗan ba, an yanka shanu da raguna, ga kuma kaji da zabi da ake ta fillewa kawuna. Abinci iri-iri masu aiki na musamman aka ɗauko. Murja ta ga yadda ake biki a Lagos, abin ya ƙawatar da ita matuƙa. Fati kala-kala aka rinƙa fita, sun yi shiga ta kece raini. Tun ranar Laraba aka fara biki har Lahadi ba a saurara ba. Kasancewa daga uban amaryar har angon masu kuɗi ne sosai. Ranar da aka yi dina ta ƙarshe ne Murja ta yi kamu. Wani hamshakin attajiri mai suna Alhaji Jibril ya zo ne ta sanadiyyar abokinsa da ya kasance abokin angon. Ta ɗan ja aji kaɗan a ƙarshe ta saki don tuni zuciyarta ta bi ganin yadda ya shiga fagen rawa yana liƙi da dollars. Ita kanta sai da ya danƙa mata ta shiga ta yi. Wannan ya sa ya sake rikita mata lissafi. Da aka tashi ma shi ne ya dawo da ita gidansu Aisha, ko abokinsa da ya ce ya rako shi bai bi ta kansa ba. Ita ma ba ta tsaya neman su Safina ba. Da ya kawo ta ne cikin mota ya tsare ta da ido ya ce, "Murja, ni fa na ganki kuma kin yi min, kuma kin gani ba yaro ba ne. Yaya kike ganin za a yi? Ba na son wani ɓata lokaci domin na gaji da zaman kaɗaici." Ta kalle shi da sauri ta ce, "Kamar yaya, ina matarka fa?" Ya girgiza kai, "Matata ta farko Allah ya yi mata rasuwa sanadiyyar haihuwa, daga ita har abin da ta haifa. Bayan wani lokaci na auri ta biyu, ita kuma 'ya'yanmu biyu suka yi hatsarin mota. Ita da yaronmu ɗaya shekara 2 kenan ina zaune ni kaɗai. Alhininta ne ya hana ni aure. Yarona guda ɗaya yana hannun wata yayata. Yanzu da na ganki ne na ji a raina za ki iya zama matar aurena. Don haka 100% kin yi min. Ina fatan kuma za ki ba ni haɗin kai Murja. Idan har kika aure ni zan wadata ki da dukkan wani jin daɗi na rayuwa. Murja ta saki wani ni'imtaccen murmushi don kuwa irin muradinta kenan a mijin aure. Kuma daga ganin Alhaji Jibril ba irin mazajen da ta aura a baya ba ne, ko kusa babu alamun shiririta irin ta mutanen banza a tare da shi. Don haka ta ce, "Na tausaya maka kuma ina maka ta'aziyya, Allah ya ji kansu, kuma in dai ni ce babu matsala, Allah ya bar mu tare, amma fa ni ba 'yar Lagos ba ce, biki ya kawo ni kuma nan da kwana 2 za mu koma." Ya saki murmushi ce, "Ai daga kallon ki na san ke ba 'yar Lagos ba ce, a wane gari kike?" Ta ce, "Kano." Ya gyaɗa kai ya ce, "Ni ma ba ɗan asalin Lagos ba ne, ɗan Gumel ne ni, amma ina zaune a nan tsawon lokaci, kuma a nan zan ajiye ki idan na aure ki, sai dai lokaci-lokaci za mu rinƙa tafiye-tafiye zuwa garuruwa saboda harkokin kasuwanci na." Murja ta ce, "To babu matsala Alhaji." Sun daɗe suna hira har dare ya raba sosai, sannan suka yi sallama. Ta shiga ciki, su Safina sun sha labari cewa take, "Ni kam zuwan mu Lagos ya yi min amfani. Ban taɓa tsammanin samun irin wannan attajirin ba." Safina na dariya ta ce, "Ai kaɗan daga cikin abin da na gaya miki, nema ai na yi nawa kamun a gurin Dina." Suka tafa, Aisha na sheƙa musu dariya. Kafin su bar Lagos, Murja da Alhaji Jibrin sun yi wani irin mugun sabo, kuma ya kashe mata uban kuɗi ba na wasa ba. Ya saya mata babbar waya iPhone 8. Safina ma an yi mata hidima a matsayinta na yayar Murja, hatta da amarya Aisha ya bata 100,000 gudunmuwa. Ai kuwa ita ma ta ruɗe da irin wannan mijin da Murja ta samu, har take cewa ban gane shi ba, ko angona da na yi masa kwatance ya ce bai gane shi ba. Murja ta ce, "Ai da yake ya ce shi ma abokinsa ya rako, ba lallai ya san shi ba." Safina ta ce, "Ki ce kawai rabo ne ya wurgo miki da shi, ai yanzu ne za ki aure Murja." Da za su tafi shi ya biya musu jirgi, ya ce zai biyo ta domin su tattauna da magabatanta. Sun duro Kano cike da farin ciki da kaya niki-niki. Kan Murja Ya kuma fashewa, musamman da Maimuna ta zo suka haɗu suna yi mata kirari. Ita ma Maimuna sayayyarta ta musamman Murja ta bata. Kwanansu 5 da dawowa Alhaji Jibrin ya zo Kano da kwatance ya iso inda take. Sun zanta sosai kuma ya shiga sun gaisa da Hajiya wadda ke musu amfani a irin wannan lokacin. Alhaji Jibril fa da gaske yake, don kuwa ya ce so yake cikin wata guda a yi komai a gama ya kawo ta kusa da shi. Shi ne kwanciyar hankalinsa, kada kuma ta zo masa da komai. Bayan suturruka komai da komai zai zuba mata. Sannan shi ko da mahaifiyarta ne zai iya magana ya kawo kuɗin aure hannunta da sadaki, ba lallai sai ya haɗu da iyayenta maza ba. Saboda shi ma iyayensa suna Gumel, sannan a cewarsa ba sa son ya auri wadda ba 'yar uwarsa ba. Sai bayan an yi sai ya je da ita su ganta, a lokacin ta zama matarsa. Dole su haƙura. Wannan batu ya yi mata daɗi sosai, ta lura baya da bincike sosai. Saboda haka a take ya ce zai zo mata da lefe da sadaki da makullin mota sai a ɗaura musu aure. Zai taho da wani wansa da abokinsa, su ne waliyansa. Babu ko musu Murja ta amince. Sai dare suka rabu ya koma hotel ɗin da ya sauka. Washe gari ma a gunta ya wuni, sun kashe kuɗi sun shirya masa delicious kala-kala. Ranar da yammaci ya bi jirgi ya koma Lagos, ya bar Murja da ƙawayenta cikin tarin murna da farin cikin irin dacen da ta yi. Namiji ko alama baya da wani hali na banza, a duk maganganunsa ma ya fi nasiha da ba ta shawara, ga kuma uwa uba dukiyar da baya shayin ya kashe ta kamar wanda yake tsintuwa a bola. Sai su ma suka saki kuɗi suka fara shirye-shirye na gyaran amarya yadda za ta sake dawowa yarinya kuma ya ji ta zamzam. Kwanansa 8 da tafiya ya dawo a shirye tsaf da shirin aure. Shi da abokansa guda biyu, ko da yake ɗayan yaya ne a gurinsa. Mota guda ta akwati na Murja, direba ya tuƙo su guda 12 masu cike da kayan alfarma na garari. Motar da aka ɗauko kayan ma tata ce, wadda ita ce sadakinta. Murja fa ta rikice ta ruɗe cikin tsananin farin cikin rabon da ta samu, ashe tana da babban rabo irin haka. Da yake ta san da zuwansu sun zage su uku sun yi masa kala-kalar abinci da abin sha. Don haka shi ma da abokansa suka ci suka yi hani'an. Suka gaisa ya sanar da ita matsayinsu a wajensa. Ita ma ya gabatar da ita, ta ji daɗi don shi ma yayan nasa ya sake fahimtar da ita matsalar danginsu, shi yasa ba za ta ga kowa nasa ba, amma da zarar an yi auren sun gama cin amarci zai ɗauke ta ya kai musu ita. Murja ta ce babu komai, ta shigar da su gurin mahaifiyarsu ta bogi suka gaida ta, inda ita ma ta tabbatar musu babu matsala. Ta ce ta ma sanar da waliyan na Murja gobe za su zo su gana, in ya so ko jibi ne sai a ɗaura auren kawai ba tare da an ja wani lokaci ba. Duka suka yi farin ciki da hakan. Ranar sun kusa raba dare ita da masoyinta. Washe gari mutum biyun da su Murja suka yi haya suka zo suka gaisa da su Alhaji Jibril, suka tsayar da ɗaurin aure gobe a masallacin Juma'ar da ke can gaba da su. Kamar yadda Alhaji Jibril ya nuna musu cewa baya da buƙatar a yi wani shagalin biki a nan, ya fi so idan an ɗaura aure su wuce Lagos ya shirya musu ƙasaitaccen fati wanda idan an yi sai ya wuce da amaryarsa. Babu musu Murja ta ce ya yi. Saboda haka bayan an ɗaura aure ta fara shiri ita da su Safina da Maimuna da sauran ƙawayensu da suka gayyato. Kulle gidan suka yi bayan sun sallami tsohuwa suka wuce filin jirgi da ango da abokanansa. Motocinsu kuwa ya ba da umarnin a biyo su da su. An yi ƙarya a Lagos, an kashe kuɗi, an yi fati irin wanda ba su taɓa gani ba. Murja ta yi kyau har ta gaji, su kansu su Safina suka ƙara tabbatar da cewa Alhaji Jibril ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Ba tashi ba sai wajen 2n dare, da yake duk yawancin abokan nasa 'yan duniya ne. Don har Safina ta ƙara kasuwa hatta da Maimuna da take matar aure. Alhazawa biyu ta ja ra'ayinsu ba tare da ta bayyana musu cewa tana da aure ba. Wa iyazu billahi. Bayan an tashi ango ya ɗauki amarya suka wuce gida. Safina da Maimuna kowace ta bi alhajinta zuwa hotel ɗin da ya kama musu. Murja ta rikice da ganin irin girma da kyawu na gidan. Gida ne gari guda, don kuwa ba ƙaramin fili aka ɗiba aka yi ginin ba.
Duk da bata san unguwannin garin ba, amma ta fahimci a nesa da gari gidan yake, don babu wasu gidaje sai waɗanda aka fara ba a gama ba. Da suka shiga ciki kanta ya sake kullewa da irin dukiyar da aka narka. Babu abin da babu na alatun jin daɗin rayuwa. Falo ya yi bakwai a gidan iya ɓangaren ta kawai. Haka ma nasa ɗin falo uku ne da ɗakuna uku, su ma kowanne shaƙe da kaya. Duk da a ciki akwai ɗakuna biyu da bai shiga da ita ba. Suka hau sama inda a nan ne ɗakunan barcinta suke. Ƙaton falo ne iya ganinka, an ƙawata shi da kujerun alfarma da labulaye, ga ɗakuna su ma maka-maka. Murja sai ta kasa magana, a ranta tana ayyana wani irin kuɗi ne da Alhaji Jibril haka. Sai lokacin ta fara tunanin ma irin sana'ar da yake. Domin ita bata taɓa tambayarsa ba, shi ma bai gaya mata ba. Bayan sun kulle a ɗaki bisa tamfatsetsen gadonsu ne take dubansa take cewa, Alhaji, girman gidan nan da tsaruwarsa ya bani mamaki. Anya zan iya rayuwa a cikinsa ni kaɗai kuwa, musamman da daddare? Ya yi murmushi ya ce, haba Murja, sai ka ce ba mace ba, kowace mace ai haka take zaune a gidan mijinta. To kina nufin kin fi son ki ga gida kamar kabari? Ta ce, a'a Alhaji, ba nufina kenan ba. Ya sake cewa, to ai ba ke kaɗai ba ce, akwai mai aiki wata dattijuwa ce Asabe, akwai kuma mai kula da harkokin gida Amiru, ga mai gadi kuma har guda biyu bakin gate ɗin gidan. Ta ce, na gani, ta ji daɗin hakan, don kuwa tana da masifar tsoro irin wannan tanƙareren gida a ce za ta rayu ita kaɗai. Ya sake cewa, kuma ni ma ba mai yawan fita ba ne, saboda haka kusan ko da yaushe ina gida. Sai a lokacin ta ji tambayar ta bijiro mata, ta ce, wai ko Alhaji, sana'ar me kake yi ne? Baka taɓa gaya min ba. Alhaji Jibrin ya yi murmushi ce, au, sai yau za ki tambaye ni bayan har kin shigo gidan? Wannan fa tambaya ce da ya kamata a ce tun ina neman aurenki za ki min ita. Ta ce, wallahi na manta ne. Sai miƙe yana cire babbar rigarsa yana cewa, shikenan, tun daga ki a gidana, ai ko ban gaya miki ba za ki gane ko? Yana dariya ya faɗa, ita ma sai ta taya shi da dariyar tana cewa, ai kuwa haka ne, ko baka gayan ba lallai dole zan sani. Daga nan ya fice kicin da ke falo, ya ɗauko plate da cokula da kofuna, ya dawo ya buɗe ledar da ya shigo musu da ita ta kaji da shawarma gami da ice cream da tarin lemuka. Suka ci suka yi kat. Daga nan kowannensu ya yi wanka suka kwanta. An sha amarci sosai don ba su tashi da safe ba sai wajen 11n safe, inda suka tarar Asabe ta shirya musu karin kumallo a dining table ɗin da ke falon. Bayan sun yi wankan sai a lokacin suka yi sallah, sannan suka fito falon. Asabe na falon tana goge-goge, ta zube ta gaida su, tana wa Murja barka da zuwa. Murja na amsawa, sannan Asabe ta wuce suka zauna suna karyawa. Murja ta ce, me yasa ka aje tsohuwa a matsayin mai aiki har da girki a maimakon yarinyar? Girkin tsohuwa ina zai yi daɗi? Alhaji Jibril ya ce, idan kika ci za ki san cewa tsohuwar gwana ce a fannin girki. Wajen azahar su Safina suka yi musu waya cewa sun gama shiri za su zo su ga gida su wuce Kano. Alhaji Jibril ya fita inda ya je ya ɗauko su. Ai su duka sun rikice, cewa suke, Murja, Allah ya kashe ya baki arziki ya kankama. Kun yi bankwana da talauci. Murja ma cewa take, ni kaina ban taɓa sanin cewa ina da sa'a ba sai yanzu wallahi. Amma me zai sa ku wuce a yau? Yana da kyau ku yi kwana biyu. Maimuna ta zaro ido tana cewa, rufa min asiri, ni da na taho babu izinin abban Walid. Kin san cewa idan yana gari ba zan zo ba, ina ganin ya shirya zai tafi Kaduna, ni ma na shirya na yau fitowa ta. Walid ma a gurin maƙociyata na bar shi. Murja ta ce, eh to kuma haka ne. Da yammaci suka yi shiri, Murja ta cika su da abin arziki da kuɗi. Haka ma Alhaji Jibrin ya karɓi lambar akawun ɗinsu ya saka kowace 250,000, ya sanya su a jirgi suka dawo. Cikin sati guda Murja ta sake sosai a gidan, sai dai ta wanke 10 ta tsoma 5. Hutu kawai take, Asabe ce ke ɗawainiya da komai. Har tausaya mata take yi. Gashi girki sai ta yi kala 5 kuma masu daɗin gaske. Mamakin yadda tsohuwar ta horu da iya girki haka. Ga Amir kuma da ke aike na waje da kula da gidan, duk da cewa komai akwai. Ta fara haske da kumari, kyawunta na ƙara fitowa. A tsawon lokacin ango baya fita ko ina, iyakaci dai idan ya shiga sashensa da ke ƙasa yakan daɗe bai fito ba.
Wani lokacin kaɗaici na damunta, kuma abin da ta lura da shi, Asabe ba ta son su zauna su yi hira. Idan ta shigo da ta ga ta gama abin da take yi za ta fice. Akwai lokacin da ta ce ta zauna ta taya ta hira, sai ta ce, "A'a Hajiya, ki huta dai, akwai aikin da zan je na yi." Mamaki ya ishe ta, amma sai ta ƙyale ta, sai dai fa ta kunna kallo. Idan ya ishe ta ta kwanta, baccin ma ya ishe ta. Tsakaninta da Alhaji Jibrin babu wata matsala, yakan ba ta kulawa sosai. Suna shan soyayya. Cikin wata guda da ta yi a gidan ta saba da zaman gidan, sai dai abu ɗaya zuwa biyu ke damunta wanda ta kasa fahimta har zuwa lokacin bata san sana'ar mijinta ba. Sannan ta rasa dalilin da ya sa Asabe ta ƙi amincewa suna zaunawa su yi hira da ita, ko da ta minti 5 ce. Har tambayar ta ta taɓa yi akan wani dalili ne ba ta son ta zauna su yi hira, amma sai ta ce ba komai. Hatta Alhaji Jibril ta yi wa wannan ƙorafin, sai ya ce ta rabu da ita, haka take. Sai abu na ƙarshe, zaman da Alhajin yake yi a sashensa ya daɗe, musamman da daddare, don ta yi sati 2 a gidan, kusan kowane dare a sashensa yake kwana, sai dai ya ba ta lokacinsa da rana. Ta yi magana sai ya ce wasu ayyuka ne a gabansa yake son kammalawa, ana jiransa a ofis, kuma aikin ya fi samun nutsuwa da daddare. Da farko ba ta damu ba, amma da ta ga abin ya zarce sai ta fara damuwa da tunanin wani irin aiki ne da ba zai yi a gurinta ba. Sannan da ta ce masa za ta rinƙa binsa, sai ya rinƙa nuna bai yarda ba, domin baya son kowa a kusa da shi. Aiki ne na nutsuwa. Ba don ranta ya so ba ta yi shiru, amma tana son sanin abin da yake yi. Da ita kanta sana'arsa gashi tana kallon baya fita ko ina, sai dai abokansa kan zo su shiga sashen nasa, ga uban kuɗi a ɗakin, akwati har biyu a ɗakinta, ga komai akwai a gidan. To wace irin sana'a ce wannan? Gashi Asabe da take saka ran samun wasu amsoshin daga gurinta sam ta ƙi ta bata haɗin kai. To wannan damuwar ce ta farawa a kan Murja, duk da cewa bata yarda ta mayar da ita damuwar da za ta hana ta jin daɗi a gidan mijinta ba. Tunda ta fannin jin daɗi babu abin da ta nema ta rasa, kayan ci da sha na alfarma, suturu ta garari, kayan more rayuwa da hutu, ba ta aikin komai. Ga sabuwar motarta, duk da cewa tunda ta zo gidan ba ta fita ba don babu wanda ta sani, amma dai tana son a ce sun yawata ta sake ganin gari sosai. Amma sam Alhaji Jibril ya nuna shi bai yarda ba. Abin da ta fahimta baya son fita, to bata nuna damuwarta ba duk da ba ta son kullum suna waya da su Safina da Maimuna wadda take gidan Safinar, domin kuwa wai a ranar da suka koma mijinta ya danƙara mata saki a dalilin ta tafi Lagos ba da izininsa ba, ko kwana bai bari ta sake yi a gidansa ba. Ta farko gidansu ta koma, ta fahimci rayuwa ce ta takura, ana matsa mata, kawai sai ta gudu gidan Safina, ko ɗanta ba ta ɗauka ba. Dama ubansa ya hana ta shi, bata damu ba, domin shaiɗan ya kaɗa mata gangi a gidanta, hakan ne zai sa ta sakata ta wala. Saboda haka suke cin karansu babu babbaka, babu wani batun tsayawa batun idda. Ta fara bin layin da Safina ke kai. Ko da yake dama tun a Lagos ta fara. Murja ta yi mata jaji duk da cewa ta lura ita Maimuna ko a jikinta. Ta sanar da su ƙwarai tana cikin daula da jin daɗin rayuwa, sai dai 'yan matsalolin da ta fara fuskanta masu nuna mata cewa wannan ba matsala ba ce, ta kwantar da hankalinta, ta ci arziki kuma ta tanadar wa kanta abin duniya. Ai kuwa dai tana tarawa, domin kuɗi ga sunan a banza, banda gwalagwalai da ya zubo mata a cikin lefe. Wata rana, ranar Laraba, ta yi daidai da watansu 3 da aure. Da dare suna kwance yake ce mata ta yi shiri, gobe fa za su bar Lagos, za su koma Port Harcourt da zama. Ta tashi da sauri tana dubansa ta ce, "Alhaji, tafiya babu shiri haka gobe, me yasa ba za ka sanar da ni da wuri ba, ko don saboda ɗibar kaya?" Ya girgiza kai, "Gidan da za mu je akwai komai da komai kamar nan, saboda haka suturinki kawai za ki ɗauka da 'yan kayan amfani." Ta gyaɗa kai ta ce, "To Allah ya kai mu, amma kuma Asabe da Amiru fa?" Ya ce, "Ai duk tare za mu tafi." Ta ce, "To Allah ya kai mu." Washe gari kuwa da sassafe ta tashi ta shirya kayan ta tsaf da duk abin da ta san za ta buƙata. Suka wuce a jirgi su duka. Ita kam Murja ba ta taɓa zuwa Port Harcourt ba sai a yau, don haka ta ware ido tana kallo.
Gari ne duk yawanci yare ne Inyamurai sai Yarabawa. Ita tunda suka shigo bata ga Bahaushe ba sai tsilli-tsilli. Haka unguwar da ya kai su ma duk Inyamurai ta rinƙa cin karo da su. Duk da cewa wannan unguwar ma unguwa ce mara mutane sosai domin an fita daga cikin gari. Gida ne ƙato kamar wancan, gate uku suka wuce kafin su shiga ainihin harabar gidan. Iya tsaruwa ya tsaru domin idan bai fi wancan ba, to wancan ba zai fi shi ba. Kusan yanayin ginin ma iri ɗaya ne, amma saɓanin wancan da ba kowa. Wannan akwai jama'a don da wasu gardawa ta fara cin karo suka zube suna musu barka da zuwa. Duk arna ne, babu Bahaushe, Musulmi, hatta da masu gadi. Wata ƙofa da ke yamma ta ga wasu kyawawan 'yan mata su bakwai sun fito sun zube suna gaida su. Al'ajabi da mamaki duk ya ishe ta, tana so ta yi tambaya amma babu hali. Haka har suka shiga ainihin falon gidan da ke can saman bene. Suka zube a falo, wanka kowannensu ya fara yi, sannan suka dawo falon inda suka iske abinci kala-kala a dining table. Wanda cikin mamaki ta ce, "Alhaji, waye abinci haka daga zuwanmu? Asabe dai ba zai yiwu a ce ta yi wannan daga isowarmu ba." Ya nemi guri ya zauna yana duban ta ce, "Akwai kuku a gidan nan, shi ne ya yi." Ta haɗe tambayar ta sai da suka gama cin abincin sannan ta dube shi ta ce, "Alhaji, na ga gidan nan cike da jama'a, su waye kuma zaman me suke yi?" Ya miƙar da bayansa jikin kujeru ya ce, "Ma'aikata na ne." "Wane irin aiki kenan?" Ta watso masa tambaya, ya ɗan yi murmushi ya ce, "Aiki ne dai suke yi min dare da rana." Ta maskuta ta ce, "Su kuma 'yan matan da na gani fa a can sashen daban?" Ya ce, "Su ma aikinsu daban, suna cikin ma'aikata na." Ta buɗe baki za ta sake tambaya ya ɗaga mata hannu. Bayan ya ɗan tamke fuska ya ce, "Ina da wani sharaɗi da ya kamata tuntuni ki san shi Murja. Ba na son yawan tambaya akan ko me kika gani." Sai ta yi shiru gami da tsura masa ido kawai. Yanzu kam tunanuwa sun dami ƙwaƙwalwarta. Wannan gidan sam bai yi mata ba. Sannan tana da buƙatar ta san zaman me suke a gidan. Idan ma aiki suke, to wani irin aiki ne? Sai ta ga ya tashi ya fice, ya sauka ƙasa da yake a gajiye take. A nan falon ta kwanta, bacci ya ɗauke ta, bata farka ba sai wajen la'asar. Shi ma shigowar Asabe ne. Za ta yi shara ta kwashe kwanuka. Murja na farkawa ta ga Asabe a tsaye a kanta tana aikin kallonta. Tana buɗe ido Asabe ta ɗan tsorata. Murja ta ce, "Lafiya dai Asabe kike tsaye a kaina?" Cikin haɗa harshe Asabe ta ce, "A'a, na zo haɗa kwanuka ne. Na ga kina barci, ina tsoron garin ɗauka kada na tashe ki." Kawai sai Murja ta miƙe tana cewa, "Ki wuce kawai." Ita kuma sai ta miƙe ta wuce banɗaki don ta ɗauro alwala don ko azahar ba ta yi ba. A nan ma bin bayanta da kallo Asabe ta yi, sannan ta fara haɗa kayan. Ita dai Murja ba ta ga ko idon Alhaji ba, sai ana dab da magariba ya shigo lokacin ta yi wanka tana shafa mai a ɗaki. Ta ce, "Ina ka shiga ne Alhaji? Baka leƙo ba?" Ya ce, "Ina gurin masu aiki ne, kada su yi min shirme. Dole a can zan kwana ma saboda aikin ya yi sauri." Ta kalle shi kawai tana son sanin wannan shegen aikin da ake ɓoye mata. Gashi ya ce baya son tambaya. Cikin ‘yar shagwaɓa ta ce, "Haba Alhaji, mu dawo yau ka bar ni in kwana ni ɗaya a baƙon gida?" Ya ɗan matso ya rungumo ta ta baya yana cewa, "Ki haƙuri, kamawa ta yi. Ai ga Asabe na kusa da ke, ita ma a nan saman ɗakin ta yake." Ai ba ta yi musu ba, ta gama shiryawa suka fita falo. Har kuku ya jera abinci amma ba su ci ba. Hira suka yi ta yi suna kallo sai wajen 10 suka ci abincin. Sannan ya yi mata sallama ya sauka, ita kuma ta ci gaba da kallon don ba ta jin barci saboda ta yi da rana kuma a zahiri ba kallon take ba, ta faɗa duniyar tunani ne kawai. Tana zaune a falon har wajen 12 na dare sai kawai ta ji sallama ta ɗago kai da sauri ta yi ido biyu da Asabe na shigowa cikin sanda ta yi hanzarin tashi tana bin Asabe da kallon rashin yarda. Domin tunda ta kama ta a tsaye tana kallon ta sai ta ji sam ba ta yarda da ita ba. "Lafiya dai Asabe na ganki a wannan daren alhali ban kira ki ba?" Asabe ta ƙaraso ta nemi gefen kujera ta zauna bisa kafet ɗin da ya mamaye falon ta ce, "Hajiya, kin daɗe kina son in zauna in taya ki hira amma ina kaucewa ba bisa son raina ba ne, ina bin umarni ne daga wanda ya ajiye ni, amma a yau na karya dokarsa na zo ba tare da ya sani ba saboda jinki da nake yi a raina nake so in warware miki wani ƙulli da baki san da shi ba."
Saboda ina jin a raina ba zan iya ƙyalewa wani abu ya same ki ba. Murja ta tashi zaune sosai saboda jin zancen ya fara ɗaukar hankalinta, ta ce, "Ban fahimci abin da kike nufi ba da waɗannan maganganun ba." Asabe ta yi ƙasa da murya ta ce, "Za ki fahimta ne, amma abu na farko da nake so in tambaye ki, kin san cewa kina da ciki ko baki sani ba? Idan baki sani ba, to na sanar da ke." Murja ta ware ido tana bin Asabe da kallon tsoro, tana kuma lissafin wata na biyu kenan bata ga al'adarta ba, duk da cewa ba wani ciwon take ba, amma tabbas tana jin sauye-sauye a jikinta. A tsorace ta ce, "Asabe, idan haka ne, ya aka yi kika sani, alhali ko ni da yake a jikina ban fahimta ba?" Asabe ta ce, "Tun a daren da Alhaji ya ce gobe za mu koma Port Harcourt, na san cewa kina da ciki. Na so a ce tun farkon zuwanki in miki wannan gargaɗin kada ki bari ki ɗauki ciki, amma babu hali a lokacin, sannan ban gama yanke shawarar cewa in taimake ki ko kada in taimake ki ba. A yanzu ne na ga cewa da gaske abin da ke faruwa da matan Alhaji ke ma zai faru da ke. Na ji ba zan iya zuba ido ba yanzu." Tsoron Murja ya fara fitowa fili sosai, ta matso kusa da Asabe cikin rawar harshe ta ce, "Asabe, me zai faru da ni? Me yake faruwa da matan Alhaji?" Asabe ta ce, "Idan har kina so in faɗa miki, ki min alƙawari biyu. Na farko, za ki nutsu, ba za ki ruɗe ba. Na biyu, za ki zama mai sirri ta yadda ko a fuska Alhaji ba zai ga canji a gurinki ba, domin ni da ke mu tsira da rayuwarmu." Cikin gyaɗa kai na tsoro, Murja ta ce, "Eh, na yi miki Asabe, wallahi na yi. Sanar da ni don Allah, dama tuntuni nake son mu tattauna da ke, ban samu haɗin kanki ba." Asabe ta miƙe ta je ta kulle ƙofar falon da makulli a hankali, sannan ta dawo ta riƙe hannun Murja wadda jikinta ke ta rawa. Suka shige ɗaki suka zauna bakin gado. Asabe ta dubi Murja ta ce, "Ba za ki taɓa samun haɗin kaina a lokacin ba, saboda Alhaji bai bani damar in yi kowace irin hira da matarsa ba. Mijin da kika aura, Alhaji Jibril, yana ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar asiri, wato mafiya, kusan in ce jigo ne sosai a cikinsu." Murja ta ji wani irin fitsari mai zafi ya cika mata mara. A take jikinta ya jiƙe kamar wanda aka watsa wa ruwa, ta sako ƙasa ta riƙe Asabe a rikice cikin son fashewa da kuka. Asabe ta ce, "Ki saurare ni da kyau kuma kada ki manta da sharaɗin da na faɗa miki, ba na son ruɗu." Ina Murja fa babu alaman za ta nutsu. Asabe bata damu ba, ta ci gaba da cewa, "Tun daga haɗuwarku na sami labari lokacin da yake magana da ogansu cewa ya sami irin macen da aka ba shi umarnin ya samu. Dama umarni ne daga sama, za a siffata maka irin macen da za ka samu ka aura har zuwa lokacin da za a auro ta, ta zo a yi amfanin da za a yi da ita. A tsawon tarayyata da Alhaji ya auro mata shida, ya hallaka su, kuma duk irinki ne masu kwaɗayi, yawanci son duniya ke ruɗar ku. Da kun samu miji babu bincike za ku aure shi, ku kawo kanku mahallaka. Alhaji yakan auri macen da aka ce ya nemo, zai kashe ko nawa ne domin ya auro ta. Da zarar an ce ta sami ciki, to buƙata ta biya, za a ɗauke ta daga Lagos a kawo ta mahallaka. Mace mai ciki dodon tsafinsu ke buƙata. Cikin da bai haura wata 3 ba da ita za a yi tsafin. Su kuma har abada ba za su yi talauci ba. Sannan sharaɗin ta hanyar aure ake so a sami cikin, ba macen banza ba a waje ba. Shi yasa yake ɓata lokacinsa ya yi auren. Sannan daga lokacin da ya fahimci kin sami cikin, ba zai ƙara kusantar ki ba har sai wa'adinki ya cika. Shi ma sharaɗi ne. Sannan abin da baki sani ba, Alhaji Jibril ya yi bincike sosai a kanki. Ya gano cewa ba kya tare da iyayenki, hasali ma korarki suka yi, a gurin ƙawarki kike zaune. Saboda haka ya ce ya sami irin wadda ma tafi daɗin harka, wadda babu mai bincikarsa ina kike. Don dama da zarar an yi an gama da mace da cikin jikinta, zai ƙirƙiri mutuwa ya kira 'yan uwanki ko ya ce kin yi ɓari ko ciwon ciki. Wata ma cewa yayi 'yan fashi ne suka shigo suka kashe ta, kafin 'yan uwanta su zo ya sassoka wa gawarta wuƙa, shi ma ya yanki kansa. Ni dai tun da aka kawo ki gidan nan ina jin tausayinki. Dalilin da ya sa na nemi wannan sana'ar domin na buɗe miki irin haɗarin da rayuwarki ke ciki. Don na san aƙalla yanzu cikinki ya shiga wata 2, da zarar kuma ya kai 3 za a yi komai a gama. Ma'aikatan duk da kika gani a ƙasa, tabbas ma'aikatan tsafinsu ne. 'Yan matan da kika gani su ma amfaninsu daban, an ajiye su ne kawai. Alhaji da sauran 'yan ƙungiyarsu suna neman su ta baya ana biyan su.
Shi ma wani sharaɗi ne na daban. Asabe ta yi shiru tana sauraron cewar Murja. Ta ji ta yi shiru, tana juyowa ta ga ta kifa babu numfashi. A rikice ta miƙe da sauri tana cewa, "Na shiga uku." Ta fice falo ta ɗauko ruwa a firij ta dawo ta ɓalle tana yayyafa mata tare da ambaton sunanta. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.